Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 45. Ban ankara ba na ji ya kamo hannuna. Wani shock na ji, amma sai na danne tasirin hakan na kafe shi da idanuna. Ina so ki sani, gidan girki restaurant naki ne. Ya sa hannunsa ɗaya ya tallafo fuskata. I'm wishing you best of luck, sunshine. Ya shafa kumatuna da babbar yatsarsa ya ce, Allah ya sa miki albarka a wajen. Amin ɗin da na faɗa ya yi daidai da cire hannunsa da na yi daga fuskata. Idanunsa suka wani maraice alamar in tausaya masa. Zan wuce, na faɗa bayan na matsa daga gefensa. Ya buɗe baki kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru. Muka tsaya kallon juna. Can sai ya ce, idan kin shirya, Abdullahi zai kai ki. Daga haka sai ya fita. Na bi bayansa da kallo ina jin zuciyata na min wani zafi. Ƙarfe 9 na safe aka buɗe JK Plaza. Mu ma a lokacin ne muka buɗe wa ɗimbin jama'ar da suke shigowa plazar ƙofar gidan girki restaurant. Duk da halin da nake ciki, shigowar da restaurant ɗin ya yi da yadda ake shige da fice a wajen sai ya ɗauke min damuwar da ke zuciyata. Na mayar da hankalina kan kula da yadda staff ɗina suke tafiyar da komai. Kafin ƙarfe 11 ma breakfast menu ɗinmu ya ƙare har an kusa fara serving lunch. Wajen ƙarfe 12 na rana kuma Hajiya ta shigo restaurant ɗin. Ofis ɗina Janan da ke ta up and down tun safe ta kawo ta, ta yi mini addu'ar Allah ya sa wa wajen albarka. Ita da wasu ƙawayenta guda biyu suka zo, da wata da ta ce min matar ƙaninta ne, suka kama tebur suka ba da odar abinci. Abinka da uwar miji, ni da kaina na karɓi oda na zo na serving ɗinsu. Hajiya tana faɗin ya haka, na ce mata babu komai, special customer service nake bata. Mutanen da ke tare da ita suka sa dariya. Lokacin da na koma ofis ɗina ne wasu 'yan mata guda biyu suka shigo. Ɗayar kamar na taɓa ganinta a lokacin bikina. Ina ga 'yar uwar su Janan ce. Madam Chef Chef, ta faɗa tana wani kwashewa da dariya. Ita ma yarinyar da suka shigo taron dariyar ta saka. Kallo ɗaya na musu na ɗauke kaina na ci gaba da danna laptop da ke ƙaramin desk ɗina. Na ɗan iya kwamfuta tun a hutun JSSCE Yaya Aminu ya koya min a laptop ɗinsa. Jiya da na shigo, Jide ya nuna min yadda zan yi amfani da software ɗin da aka saka don na riƙa tracking duk abin da yake faruwa a restaurant ɗin tun daga shigowar kuɗi da fitarsa. Yanzu ma ina ƙara bibiyar software ɗin ne saboda ban gama ganewa ba. Waɗannan ƙananan yaran suka shigo. Duk su biyun babu wacce za ta yi shekara 20 a cikinsu, shi yasa wani falli da suke bai dame ni ba. Idan babu abin da ya kawo ku, please ku fita min daga ofis, aiki nake yi. Yarinyar da nake tunanin 'yar uwar su Janan ce ta kwashe da dariya har da tafawa. Ku ji ta fa, har ke za ki ce mu fita daga ofis? Kin san alaƙar da ke tsakanina da Yaya Jalal? To bari in gaya miki, ni ƙanwarsa ce, kuma na san ya aure ki ne don ki kula masa da wannan restaurant ɗin. Ba ki da wani matsayi a wajensa. Ta kalli ƙawarta ta ce, in faɗa miki a gaban matarsa Cassandra ya kira ta da just a chef. Suka ƙyalƙyale da dariya. Sharifa? Janan ta shigo ofis ɗin ranta a ɓace. Sharifa, dama ke kika faɗa wa Kasi Yaya Jalal ya yi aure? Rarraba idanu yarinyar ta fara yi ganin babu wasa a fuskar Janan. Answer me! Janan ta daka mata tsawa. Sai me dan na faɗa? Ai dama na san ɓoye mata ake yi saboda munafurci. Sauda ce ta sa ki? Babu ruwan Anti Sauda da wannan. Na baza ido kawai ina ganin diramar su. Ƙarshe dai Sharifa da ƙawarta suka fita suna ɓaɓɓata fuska bayan Janan ta ce za ta kai ƙaranta wajen Uncle Idris. A yadda na fahimta, Sharifar ƙanwar Sauda ce. Don't mind them please, Janan ta faɗa bayan fitar su. Sharifa ba ta da hankali wallahi, ƙanwar Sauda ce, kin san ƙawata cousin ɗina Sauda ai. Na gyaɗa mata kai. A wajen Hassana mai aikin Hajiya na samu gulmar Sauda. Ita ce ƙanin Jalal zai aura, Allah ya masa rasuwa sati 2 kafin auren. Daga baya kuma Hajiya ta ce Jalal ya aure ta amma sai ya ƙi. I guess saboda baya son auren Sauda shi yasa ya zo mini da maganar auren deal. Ni sai yanzu ma nake ganin wautata. Tun farko ni ɗin ban dace da Jalal ba. Ya zaɓe ni ne saboda ya samu damar cimma burinsa ba tare da ya sha wahala ba. Ai da ‘yar uwarsa Sauda ya aura ba zai mata wulaƙancin da yake mini ba. Ai ba za ma ta yarda Ya wulaƙanta ta a gaban baturiyarsa ba. Ni ɗin ce dai ya raina wa hankali saboda ba ni da gata. Na yi mamakin yadda Janan take ta bani haƙuri duba da cewa baki da baki ta ce min ba ta so na. Ko da yake ta faɗa mini dalilin da ya sa ta ce ba ta so na ɗin. Da gaskiyarta, ni ɗin local ce. Wataƙila hakan na daga cikin dalilin da ya sa Jalal yake raina mini hankali. Yana tunanin idan ya shirya mini zance, ya mini daɗin baki, zan yarda da shi har ya samu kaina. Wataƙila ma nufinsa idan ya samu kaina ya gama marmarinsa ya ga na gundure shi, mayar da ni ghetton da ya ɗauko ni zai yi. Wata aunt ɗin Khalifa ce ta zo siyayya a plaza, shine na ce ta shigo gidan girki ta ci abinci. Janan ta katse ni. "Please ki sa a kawo musu best abincin da ke menu ɗinku, ita da yaranta suka zo." Tashi na yi ta bi bayana, na lura dai ba ƙaramin so take yi wa mai amo ɗinta Khalifa ba. Kicin na wuce na yi wa Bisola magana, na ce a serving ɗinsu white rice da classic jajjage sauce. Lokacin da na leƙa hall ɗin restaurant ɗin, sai na ji wani daɗi ya mamaye ni. Ta ko'ina mutane ne. Addu'ata shi ne kamar yadda mutane suka fara tururuwa a ranar farko, Allah ya sa kasuwa ta ci gaba da ɗorewa a haka. Wajen ƙarfe 6 saura na yamma, Jide ya shigo ofis ɗina. Maganar cinikin da muka yi a yau ya mini. Ya ce idan muka ci gaba da samun irin numbers ɗin nan, kafin shekara zai tara kuɗin aure. Na yi dariya, na ce masa shi burinsa kuɗin aure ne, ni kuma burina idan gidan girki ya haɓaka za mu buɗe branch ne a Abuja da Kano har Lagos. Jide ya ce very soon kuwa za mu kai haka. For now dai aiki za mu ci gaba da yi muna haɗawa da addu'a saboda wannan sabon waje da ya tara ɗimbin jama'a a yau ya ci gaba da cika kullum. Hakan shi zai sa mu cimma dogon burinmu na buɗe rassan gidan girki a wasu garuruwan. Bayan mun gama reviewing cinikin yau, sai na tattara kayana na yi musu sallama. Na shiga kicin na musu jinjinar ban gajiya saboda da ni da su ɗin duka mun sha aiki. Lokacin da na fito, mutane sun ragu a plazar ba kamar cikowar da aka yi daga safe zuwa ƙarfe 4 na yamma ba. Lokacin da na iso gida ko ina shiru, da ƙyar nake taka stairs saboda gajiya. Dukkan jikina ke mini ciwo, ga uwa uba kaina da ke sarawa kamar zai rabe biyu. Wanka na yi da ruwa mai zafi, na yi alwala na fito. Ina idar da sallar magariba na kwanta a kan sallaya jikina na ɓari. A daddafe na miƙe lokacin da isha ta yi na tada sallah, da ƙyar na dragging jikina na hau gado na lulluɓu da bargo saboda wani sanyi da nake ji. Ina kwanciya zazzaɓi ya rufe ni, ni kaɗai sai rawar sanyi nake a cikin bargo. Akwai first aid box a banɗakin Jalal amma ba zan iya tashi ba ma balle na je ɗakin na dubo magani. Ba ma zan sake shiga ɗakinsa ba kar na ci karo da abin da zai ɗaga mini hankali. JK. A gajiye Jalal ya shigo gidansa ƙarfe 9 na dare. Da safe yana shirin fita wajen buɗe plaza Cassandra ta tsare shi da maganar bata yarda da maganar saki ba. Ba za ta ba shi saki ba saboda har yanzu tana son sa. Har da cewa za ta yafe mishi cin amanar ta da ya yi, amma dole ne ya kori Ziyada daga gidan ya kuma cire ta daga rayuwarsa. Sake jaddada mata rushewar aurensu ya yi tare da faɗa mata hukuncin da ya yanke shi ne daidai. Idan ta ba shi haɗin kai, divorce proceeding ɗinsu zai tafi da sauƙi. Ai kuwa Cassandra ta haukace masa akan bata san zance ba. Ta ci gaba da ikirarin ba za ta taɓa rabuwa da shi ba. A haka ya fita daga gidan ya bar ta tana ta hauka ita kaɗai. Ɗakin Ziyada ya buɗe a hankali, ya hango ta lulluɓe cikin bargo tana bacci. Ƙarasawa ya yi bakin gadon ya ƙura mata idanu. Ɗan gyara mata bargo ya yi saboda ya ga kamar tana zufa. Ta kashe AC ɗin ɗakin sai ya tunanin ko sanyi take ji. Manna mata kiss ya yi a kumatunta da goshi sannan ya fita daga ɗakin. Yana son kwanciya kusa da ita. Amma ya san idan ta buɗe ido ta gan shi ranta zai iya ɓaci tunda fushi take da shi. Zai ba ta space ne zuwa lokacin da za ta sassauta fushinta. Spare room da ke sama da ya ajiye wasu daga cikin kayansa yau da safe ya shiga. Wanka ya yi sannan ya fito ya ga miss call ɗin Hajiya har guda biyu. Zama ya a bakin gado ɗaure da towel a ƙugunsa ya danna wa Hajiya kira. "Muhammad zai kwana a wajen ku ne?" Hajiya ta tambaya bayan ya amsa sallamarta. "Muhammad ya zo nan ne?" Ya tambaya cikin rashin fahimta. "Kai zan tambaya ai, tunda muka dawo daga plaza da ya ce zai je gidanka ban sake saka shi a idona ba. Na ce ko wajen mamansa zai je shi yasa ban hana shi ba." Miƙewa Jalal ya yi, bugun ƙirjinsa na ƙaruwa, ya nufi hanyar ɗakinsa. "Hello? Kana ji na? Hello? Hello?" Kasa motsawa ya yi daga inda yake tsaye ganin babu akwatunan Cassandra a ɗakin.
Da ƙyar ya ƙarasa wajen da yake ajiye muhimman takardunsa da fasfot ɗinsa. Ya buɗe ya ga wayan babu fasfot ɗin ɗansa Muhammad. Subhanallahi, Cassandra ta gudu masa da yaro. Lambar Cassandra Jalal ya shiga kira, amma lambar ba ta tafiya. A haukace ya fito daga gidan bayan ya saka jallabiyarsa. Wajen mai gadi ya nufa yana tambayarsa yaushe Cassandra ta fita daga gidan. Mai gadi ya ce masa wajen ƙarfe 3 na rana ne. Ita da Muhammad suka fita? Ya tambaya da ƙarfi. Eh yallaɓai, mai gadi ya amsa a tsorace. Shit, yallaɓai lafiya? Ina Abdullahi? Ya tafi gida yallaɓai. Jalal ya koma ciki a rikice. Key ɗin mota ya ɗauko ya fita daga gidan da gudu. Yana tuƙi yana sake gwada lambar Cassandra. Sai da ya nisa ne ma ya fara tunanin ai bai san takamaimai ina zai neme ta ba, tunda lambar ta ba shiga yake ba. Kiran Hajiya ne ya shigo wayarsa, hankalinta ya tashi, jiki a sanyaye ya ɗau kiran. Jalal, ina ta magana ka kashe wayar, ina Muhammad yake? Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ce, Cassandra ba ta nan, na duba babu fasfot ɗinsa. Subhanallahi, ganin yaya ka bari ta ɗauke fasfot ɗinsa? Ya yi shiru bai yi magana ba. Tunda ta ɗau fasfot ɗinsa kam, kai ma ka san London za ta kai shi. Ai shi kenan, mu kwana lafiya. Yadda Hajiya ta kashe wayar cikin fushi ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Ganin babu amfanin fitarsa sai ya dawo gida. A falon ƙasa ya zauna ya kira wani IT staff ɗin ofis ɗinsa. Ya ce bincika masa ko jirgi ya tashi daga Abuja zuwa London a daren yau, sannan ya duba masa sunayen passengers ko akwai sunan Cassandra da kuma yaronsa. Cikakken sunansu ya tura masa, ya zauna yana jiran bayani daga wajensa. Bayan kusan minti 40 sannan aka kira shi, aka tabbatar masa da cewa Cassandra da ɗansa suna hanyar London a yanzu haka, don jirgin ƙarfe 7 na yamma suka shiga daga Abuja. Bai iya bacci a daren ba, tunani ne kala-kala suka cika masa kai. Washe gari da sassafe ya wuce gidan Hajiya bayan ya leƙa ɗakin Ziyada ya ga tana bacci. Ya samu Hajiya a ɗakinta tana azkar, ya gaishe ta jikinsa a sanyaye. Hajiya, a yi mana addu'a zan wuce Abuja, na booking flight zuwa London ƙarfe 3. Hajiya ta tsaida carbin da take ja ta ce, yanzu idan ka je can ɗin kana ga za ta yarda ka dawo da yaron cikin sauƙi ne? Tun yaushe ya kamata a ce ka nemi sole custody ɗin Muhammad? Da yanzu kai ne da custody ɗinsa ai ba za ta samu damar kidnapping ɗinsa haka ba. Dama abin da nake jiye maka kenan, gashi an zo wajen, kai komai naka babu tsari. Da tuni ka rabu da shegiyar yarinyar nan da an riga an wuce wajen. Ni dai ka saurare ni da kyau, ba zan sa baki a aurenka da Cassandra ba, amma zaman Muhammad a wajenta ba zai yiwu ba. Ka dawo min da jikana gidan nan. Zuciyarsa ne ya karye da maganganun Hajiya. Tabbas ta ji zafin abin da ya faru. Ita ce ke kula da Muhammad tun da ya kawo shi Najeriya. Zaman yaron kaɗai a gidan ya cire wa Hajiya yawan tunani. It's bad enough ka auro ta, Hajiya ta ci gaba da faɗa. Yanzu yaron da nake alfahari da ƙoƙarinsa a Islamiyya shine za a mayar da shi London inda ko sallah ba kwa bari ya yi? Sanda ka kawo yaron nan ko alwala bai iya ba balle ya san menene sallah. Idan ba dan Jamal ba ma da ina ga. Sai ta yi shiru. Once again ta sake nuna gazawarsa. Wani lokaci idan ta nuna masa hakan sai ya yi tunanin da za a ba ta zaɓi a ce mata wa za a ɗauke wa za a bar mata a cikin shi da Jamal. Babu makawa ya san da yanzu shi ne a cikin ƙasa ba Jamal ba. Insha Allahu zan karɓo Muhammad, ya faɗa a raunace. Ba maganan karɓo shi ba ne, idan ka ce ba za ka raba alaƙarka da Cassandra ba, to ko ka karɓo Muhammad ka riƙe shi a wajenka. Miƙewa ya jiki a sanyaye ya fito daga ɗakin Hajiya bayan ya mata sallama. Ji yayi ya tsani kansa, ji yayi tarin shekaru kawai gare shi, amma ba shi da basirar yadda zai tafiyar da rayuwarsa bisa tsarin da zai faranta wa mutanen da ke kusa da shi rai. Ga Ziyada tana fushi da shi, ga Hajiya da ta sake tabbatar masa da abin da ya jima da sani. Tun ranar da ya auri Cassandra take jin haushin aurensa, har yanzu abin na damunta. Gashi saboda sakacinsa, Cassandra ta samu damar tafiya da Junior. Tambayar kansa ya fara yi, me yasa tun farko da ya ajiye aikinsa ya dawo Najeriya bai nemi rabuwa da Cassandra ba sai yanzu da abubuwa suka kwaɓe masa. Dalili ɗaya ne, tsoro ne, shi ɗin matsoraci ne. Tsoro ne ya bambanta shi da Jamal. A yayin da ya bari tsoro ya saka shi auren Cassandra, tsoron ne kuma ya hana shi rabuwa da ita har yanzu. Yana tsoron mai zai faru idan ya rabu da ita ba tare da ya shirya komai na rabuwar ba. Ya sani da Jamal ne da tuni ya jima da rabuwa da Cassandra kuma ya ci gaba da riƙon ɗansa ba tare da tsoron komai ba.
A halin yanzu ba zai iya rasa mutane uku da suke da mahimmanci a rayuwarsa ba, Ziyada, Junior da kuma Hajiya. Zai fara da Ziyada, zai sake roƙonta ta ba shi dama ko zai samu sassaucin ƙuncin da zuciyarsa ke ciki. Tea take sha tana duba wayarta lokacin da ya shigo ɗakin. Tsayawa ya yi bai yi magana ba. Ta ɗago ta kalle shi, da alama tafiya zai yi don har da ɗan jakarsa a hannu. Idanunsa ta kalla ta ga yadda suka yi rami cikin ɗan sakannin da ta yi tana kallon fuskarsa kafin ta kau da kai, har wani tsufa ta ga ya mata. Yanayin idanunsa kaɗai da ta kalla sun nuna irin damuwar da yake ciki. "Zan wuce Abuja," ya furta mata a hankali. Yadda ta yi halin ko in kula da shi ya nuna masa bata san abin da yake faruwa ba. "Cassandra ta tafi da Muhammad," ya mata ƙarin bayani. Sai a lokacin ta ɗago ido ta kalle shi. Tiririn shayin da ta gama kurɓa ya saka mata zufa a saman bakinta. "Allah ya kiyaye hanya," ta faɗa a hankali sannan ta sake kurɓan tea ɗin. "Idan na je zan iya jimawa saboda zan shigar da ƙara a bani full custody ɗinsa. Allah ya bada sa'a." Yadda take masa magana ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya cikin halin ko in kula ne ya breaking ɗinsa. Already maganganun Hajiya sun riga sun karya masa zuciya. Ba zai iya tafiya a haka tana ɗaure masa fuska ba. Ko da ba za ta yafe masa ba a yanzu, gara ya warware mata iya gaskiyarsa. Ajiye jakarsa ya yi ya ƙaraso inda take. Ta yi saurin juyawa tana kurɓan shayin da sauri har yana ƙona mata harshe. Kamo hannunta ɗaya ya yi ya ɗaura a kan ƙirjinsa ya ce, "Ban san yaushe kika shiga nan ba." Ta ƙura masa idanunta yayin da bugun ƙirjinta yake ta ƙaruwa. "Kin jima da samun masauki a zuciyata, Ziyada. Bari in faɗa miki wani abu yau. Da baki amince da deal ɗina ba, da zan sake nemo wata hanyar da zan samu damar aurenki. Kin san saboda me?" Shiru ta yi masa, hawaye na taruwa a idanunta. "Saboda ina son ki, Ziyada. I love you so much, sunshine." Ɗago fuskar ta yayi yana so ta kalli ƙwayar idanunsa, ta ga gaskiyar da yake faɗa mata. Hawaye ne suka fara zubo mata, ta kai hannu za ta share ya riga ta yin hakan. "Zan baki lokaci, ni ma kuma zan yi abin da ya dace. Wannan karan ba alƙawarin ƙarya zan miki ba. Wannan karan na shirya rabuwa da Cassandra. Sai da ta gudu maka da ɗanka shine za ka ɗau mataki? Ai baka burge ni ba, tunda ba komawa za ka yi London ɗin da zama ku tare a can ba. After all, cewa ta yi soyayyar da kake mata ya sa ka aure ta duk da Hajiya ba ta so. Ni ma kuma na gani da idanuna tunda." Hannu ya sa ya rufe mata baki da yatsarsa. "Please." Bai ba ta damar magana ba, ya rungume ta jikinsa sosai yana fitar da numfashi da ƙarfi. Ƙoƙarin janye jikinta take da ƙarfi amma ta kasa. "Kada ki sa na tafi da ɓacin rai, Ziyada. I'm in so much pain already," ya raɗa mata a kunne. Shirun da ta yi ya saka shi rankwafo da kansa zai yi kissing ɗinta. Ta yi sauri rufe bakinta. "Please," ya faɗa a marairaice. Kuka ta saka masa lokacin da ya fara kissing wuyanta. "Ka je ka samu matarka, ka je ka samu baturiyarka, farar fata wacce ta iya soyayya," ta faɗa cikin kuka. "I want you, sunshine. Ke nake so ba Kasi ba. Only you." Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.